Testing ɗin bomb ɗin da muka haɗa sa a jikin jirgin wanda zai ringa dropping bayan mun tada. Kamar yadda kuke gani yanzu, wannan an saka komai, an yi wiring. Bara mu ɗan yi testing wanda idan ya sama zai faɗo. Misali, da farko yanzu kaga idan za a tada, idan za a jeho shi, wannan abin za a danna, wannan madannan. Ina danna shi yanzu za ku ga ya faɗo. Kun gani? To idan a saman yake, ana danna, wani mechanism ne a nan wanda yake kana danna zai buɗe, sai ba abin ya faɗo. Bayan haka da kuke gani kuma, an wiring ɗin duka sauran abubuwan sabuka. Bara ku gani yadda suke aiki. Misali, wannan ita ce aileron da kuke gani, za ku ga suna ɗagowa. Dan matso kusa ka nuna musu. Wannan ita ce ake ce mata aileron, za ku ga tana ɗagowa can ɓangaren da can kuma ɓangaren, ko ina suna ɗagowa. Wannan kuma ita ake cewa flaps, saboda jirgin yana da ɗan nauyi, zai ɗauki abubuwa masu nauyi, shi yasa muka mai flaps, zai taimaka mai can ɓangaren da nan ɓangaren da akwai. Kun gan sanda suke aiki, ka gani? Kun gani? Shine flaps. Amfaninsa, idan ya kasa zai ƙara mai lifting sosai, ko da bai gudu, ko da ya ɗauki kayan nauyi sosai, idan ya tashi tafiya zai wannan. Wannan ita ake cewa elevator. Kun ganta? Idan an yi gudu da jirgin za a tada haka za a yi. Wannan kuma shi ake kira da shine injin nasa. Bara mu dan gunga shi. Bismillah. Kuna gani? Kuna gani ƙarfin shi ne, duk da na riƙe shi amma yake ja na zai waɗa ƙasa.